Anani ce, ga tanan ga tanan ku. A cikin ƙauyen Ƙayayau akwai wata sarauniya mai suna Sarauniya Kulu. Sarauniya Kulu ba ta da kirki. Mafaɗaciya ce ta gaske, ga zalunci, yanzun nan sai ta ƙwace maka gona, kuma ba abin da ka isa ka yi domin ita ce sarauniyar ƙauyen. Ma'aikatan fadanta kuwa wayyo, a yadda ta ga dama take musu. Idan ta daka wa mutum tsawa, sai ya yi tsalle tun daga Kano har garin Kaduna saboda tsabagen ihunta. Wata rana ta ce a kawo mata abinci, sai ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan kuwa ya je ya zuba mata abinci ya kawo. Ai kuwa tana saka abincin nan a baki ta ji kamar ba a ɗumama ba. Ta ce, "Ni za ka kawo wa abinci da sanyinsa sai ka ce karya in ci abinci da sanyi? Dakaru, kuna ina ne? Ku je ku ɗauke shi ku kulle shi a cikin kurkuku." Ma'aikacin kuwa Baba Inuwa ya yi ta hawaye yana cewa, "Ranki ya daɗe, don Allah ki yi haƙuri, kuskure ne, bari in je in ɗumama in kawo miki, ba zan sake aikata hakan ba." Sarauniya Kulu ta yi fafur ta ce sai dai a je a kulle Malam Inuwa. Haka kuwa aka yi, dakaru suka zo suka ja Malam Inuwa suka je suka kulle shi. A cikin ma'aikatanta kuwa akwai wani guda ɗaya wanda ta fi ji da shi, sabida halinsa ya zo ɗaya. Bala kenan, Bala shi ma mugun mutum ne. Samsam baya tausayin na ƙasa da shi, kuma duk inda ake zalunci to fa za ka ga Bala a gurin. Shi ya sa ma ta fi jan shi a jiki, tunda halinsu ya zo ɗaya. Mutanen ƙauyen Ƙayayau kuwa ba abin da ba su sani ba game da halin sarauniyar tasu, tunda su take zalunta. Wasu lokutan ma wasu sukan haɗu su yi hirarta, su yi ta faɗan yadda take musu mulkin kama karya, gashi ba yadda suka iya tunda dai ita ce sarauniya. Wata rana da safe wasu 'yan mata biyu suna cikin tafiya sai suka hango wasu kyawawan takalma guda biyu. Waɗannan takalman na gwal ne domin sai ƙyalli suke. Ga kuma zane-zanen tauraro a jiki wanda shi ma sai walwali yake. Wannan takalman ya ɗauki hankalin kowa da ke ƙauyen, domin a ajiye suke a tsakiyar ƙauyen, kai ka ce wani ne ya zo ya ajiye. Wani abin mamaki ko kuma abin al'ajabi shine duk wanda ya je gurin takalmin nan ya yi yunƙurin ɗauka ko ya yi yunƙurin saka ƙafafunsa, sai takalmin ya matsa daga gurin ya koma wani gurin. To fa zance ya karaɗe gari, duk inda ka je sai ka ga mutane bibbiyu uku uku suna hirar wannan takalmin. Gashi takalmi iya takalmi, gashi babu wanda ya isa ya sa ƙafafunsa, balle kuma ya ɗauka ya sa a jaka ya ce zai kai gida. Waɗannan matan da kuke gani su ma sun yi ƙoƙarin saka wannan takalman, amma ina, takalma suka matsa daga inda suke suka koma wani gurin. Su ma maza ba a bar su a baya ba, duk da cewa takalman na mata ne, amma su ma sun yi ƙoƙarin saka waɗannan takalma, sai dai ina, da an zo za a sa ƙafa sai takalma su matsa su canja guri. To shi ne fa suka taru suna baiwa juna labarin yadda abin ya kaya, kuma abin yake ba su mamaki. Abin duniya baya ɓuya, zance har a fadar sarauniya. Ɗaya daga cikin ma'aikatan fadar ne da ya fita kasuwa ya ji ana ba da labarin wannan takalmi. Shi ma dai sai ya je ya gane wa idanunsa. Ya yi ƙoƙarin saka ƙafafunsa ya kasa. Sabida haka yana ƙarasawa fada bai yi wata wata ba ya kirawo Bala, wato na hannun daman sarauniya kenan, ya fesa mata. Shi ma kuwa ya dinga Allah Allah sarauniya ta fito ta yi zaman fada. Tana fitowa kuwa ya je ya same ta, ya ce, "Ranki ya daɗe, kunnenki nawa?" Sarauniya Kulu ta ce, "Biyu." Ya ce, "To ki ƙara biyu ki sha labari." Ta ce, "Na ƙara." Kama a gabansa aka yi, ya kwashe labarin waɗannan takalman kamar yadda aka bashi tsaf, ya ba wa Sarauniya Kulu har da ƙari, domin a tunaninsa ko ba komai ta masa kyauta. Sarauniya Kulu tana ji ta ce, "Kai, babu wanda ya dace ya saka wannan takalma sai ni. Shi ya sa ma duk wanda ya zo zai sa ƙafa sai takalma su gudu. Sabida sai ni Sarauniya Kulu. Maza a je yanzun nan a je a kwaso takalman nan a kawo min." Bala ya ce, "Ranki ya daɗe, gaskiya ba zan iya ba." Ta ce, "Ni za ka ce wa ba za ka iya ba? In aike ka ka ce min ba za ka je ba? Dakaru, kuna ina ne? Ku zo yanzu ku ɗauki Bala ku je ku kulle shi a cikin kurkuku." Dakaru kuwa suka zo suka yi ram da Bala, za su kai shi kenan sai ya fara magana yana cewa, "Ranki ya daɗe, ba fa aikenki na ƙi ba. Wane ne ki aike ni in ƙi? Takalman ne fa, takalma ne masu abin al'ajabi, domin babu wanda ya isa ya taɓa su, ko ma ya yi yunƙurin sakawa, domin da ka je za ka ɗauka, takalman suke canja wuri.
Ko kuma da ka je za ka saka ƙafafunka, takalman suke canja wuri. Labarin da muka ji game da waɗannan takalma shine babu wanda zai iya saka waɗannan takalman sai adalin mutum mai tausayi a cikin zuciyarsa. Kuma duk wanda ya yi sa'a ya mallaki waɗannan takalma, to idan ya baiwa wani, wanda aka bawa shi ma zai ci darajar waɗannan takalma, domin takalma ne masu abin al'ajabi. Shi yasa na ce ba zan iya ba, ranki ya daɗe, tuba nake, ai min afuwa. Ta ce, aho, in haka ne, to ai ni na cancanci waɗannan takalman domin ina da adalci kuma ina tausayin mutane a cikin zuciyata. Duk da haka a je a kulle Bala a cikin kurkuku. Ni kuma yanzun nan a shirya min dawakai in je in saka takalman nan in dawo da su gida da kaina. Haka aka yi, Sarauniya Kulu ta zauna akan keken doki. Kun ganta nan ta haɗe rai, tana kan hanyar zuwa inda waɗannan takalma suke. Tana zuwa kuwa ta ga mutane an yi cincirindo, kowa yana kallon abin mamaki. Kuma labari ya karaɗe gari cewa Gimbiya Kulwa tana nan zuwa, za ta zo ta saka waɗannan takalma. Su dai sun san har cikin ransu Gimbiya Kulu bata cancanci wannan takalma ba, kuma ba za ta taɓa iya sakawa ba, domin azzaluma ce ta ƙarshe. Tana zuwa kuwa aka mammatsa aka bata wuri. Ta zo tana murmushi tana cewa, gani nan ni sarauniyar ku, zan zo in saka waɗannan takalma, kuma za ku yi mamaki ku ga waɗannan takalman sun shige ƙafafuna tsaf, kuma na tattaka na tafi har cikin fada na da su. Tana cikin waɗannan maganganun ma mutane ko kallonta ba su yi ba, kowa dai idonsa yana kan waɗannan takalma masu abin al'ajabi. Ta ji haushi ta ƙulu ta ƙulu. Can ta ja gefe ta zauna, ga ta nan tana zaune ta cire takalmanta wanda ta zo da su. Ai kuwa tana yin yunƙurin saka waɗannan takalma na abin mamaki, ba sai takalma suka matsa daga inda suke ba. Gimbiya Kulu ji kuke tas ta faɗa cikin taɓo. Ta miƙe tana borin kunya, ta ce, kar ku damu, dan dai na ɗan sha wahala ne kafin na ƙaraso nan, shi yasa jiri ya ɗebe ni, amma bari in sake gwadawa ku gani, yanzun nan zan saka. Tana yin yunƙurin sakawa a karo na biyu ta kuma faɗuwa. Ai kuwa mutanen ƙauye suka ce me za su yi idan ba dariya ba. Can fa kuma kowa ya juya yana ba wa ɗan uwansa labari. Ca suke ai ko kowa zai saka waɗannan takalman banda Sarauniya Kulu. Sarauniya Kulu? Ai ba mu taɓa ganin azzalumar mace kamar ta ba. Ta ina za ta iya saka waɗannan takalma kuwa? Sarauniya Kulu ta koma cikin fada da kunya. Ai kuwa tana zama ta fara masifa tana ta faɗa. Kai ka ce mutanen fada ne suka ture ta ta faɗi, ko kuma a ce su ne suka hana ta saka takalman. Tana nan dai a zaune kawai sai ɗaya daga cikin ma'aikatanta ya zo ya bata labari cewa Bala ya ce ya san yadda za a yi ta saka wannan takalman ko kuma ta mallake shi. Nan ne ta bada umarni ta ce a je a fito da Bala daga cikin kurkuku domin ya zo ya gaya mata yadda za ta yi ta mallaki waɗannan takalma, domin idan bata mallake su ba sam hankalinta ba zai kwanta ba. Bala ya kaɗa baki ya ce, ranki ya daɗe Sarauniya Kulu, a cikin ƙauyen Tumatirai akwai wata gimbiya wacce aka bamu labari cewa tana da tausayin talakawa kuma tana da adalci. Ina ganin mu gayyace ta domin ta zo ta saka waɗannan takalma. A cikin fushi ta ce, au, abin da kake nufi ka ce shine ni ban cancanci in mallaki waɗannan takalma ba sai wata gimbiyan garin Tumatirai? Iye, ko kana nufin ka ce ni ba ni da adalci? Ko kana nufin ka ce ni ba mai tausayi ba ce? Kuma idan ta saka takalman shikenan sun zama nata? Ni kuma in yaya? Iye? Bala ya ce, ranki ya daɗe, tuba nake, ban ce haka ba, ba ina nufin baki da adalci ba ne ko kuma baki da tausayi. A'a, sam ba haka nake nufi ba. Kuma batun cewa ta mallaki takalmi bai taso ba. Idan ta saka waɗannan takalma har dai ta samu ta saka shi, to sai mu ce ta cire ta baki, tunda dai an ce ko an bawa mutum, duk wanda aka bawa zai ci darajar waɗannan takalma. Sarauniya Kulu ta ce, to shikenan, a je a gayyato ta. Amma a tabbatar an gaya mata cewa waɗannan takalma ba nata ba ne, idan ta saka su za ta cire ta bani abuna. Ai kuwa aka je aka gayyato wannan gimbiya, ita ma dai da ta zo kun ganta nan an ɗauka mutuniyar kirki ce, amma ina, ashe dukkan wajja ce, domin ga ta nan ta cire takalmanta masu kyau ita ma da ta saka. Ko da ta yi ƙoƙarin saka waɗannan takalma da aka gayyato ta ta zo ta sa, takalma suka matsa daga gurin suka canja guri, ita ma dai ta faɗi ƙasa ji kake tik. Ita dai bata ma yi ƙoƙarin gwadawa a karo na biyu ba, nan da nan ta hau kan dokinta ta ɓace daga garin ɓat. Shi kuma Bala yana gudun kada sarauniya ta sake sawa a kulle shi a kurkuku, sabida haka bai ma bari an je gida an bata labarin abin da ya faru ba, ya bazama ya shiga daji. Yana ƙoƙarin guduwa daga ƙauyen.
Yana cikin tafiya ne a cikin dajin nan sai ya ci karo da wata tsohuwa. Tsohuwa ta ce, "Ɗan samari, ina za ka ne haka kake ta falfala gudu?" Shi ne fa ya kwashi labarin duk abin da ke faruwa ya ba wa wannan tsohuwa. Tsohuwa ta fashe da dariya, ta ce, "Wato kenan guduwa za ka yi, domin kana komawa cikin fada, Sarauniya Kulu za ta sa a sake kulle ka." Ya ce, "I baba, kuma ni ba na son a kulle ni. Shi yasa nake so in bar mata ƙauyenta, tunda duk abubuwan da nake mata ba ta gani." Tsohuwa ta ce, "To shikenan, ba sai ka gudu ba. A cikin wannan ƙauyen naku dai, wato ƙauyen Ƙayayau, akwai wata yarinya mai suna Ruƙayya. Ruƙayya yarinya ce mai adalci kuma tana da tausayin mutane a cikin zuciyarta. Ni dai na tabbata idan Ruƙayya ta saka takalmin nan, takalmin nan zai zama nata. Takalman nan ba su dace da kowa ba sai Ruƙayya, ita kaɗai ce ta cancanta, kuma za ka ce na faɗa." To, Bala ya yi mata godiya. ‘Yar tsohuwa ta yi wa Bala kwatancen gidan su Ruƙayya, sabida haka ya kama hanya ya nufa hanyar gidan. Ruƙayya dai ‘yar wani maƙeri ne a cikin ƙauyen Ƙayayau. Ruƙayya mace ce mai tausayi, ga son kyautata wa jama'a, babu ruwanta, ba ta faɗa da kowa, ba ta fushi da kowa, zuciyanta fari tas, kai ka ce cikin kwakwa. Ko da Bala ya ƙaraso gidan su Ruƙayya, sai ya ganta a tsaye, ta rataye jaka za ta tafi makarantar Islamiyya. Bala ya gaya mata abin da ya kawo shi. Ya ce don Allah ta ceci rayuwarsa, ta zo ta je ta saka waɗannan takalma. Idan ta saka, sai ta cire ta bawa Sarauniya Kulu. Ruƙayya ta ce to, ta hau kan dokin Bala ya ja ta ya kai ta har inda takalman suke. Da ta isa gurin kuwa, ta zauna ta cire nata takalman. Ta matsa inda waɗannan takalma masu abin al'ajabi suke. Da ta ga takalman ta ce, "A waɗannan takalman ai sun yi min yawa. Amma dai bari na saka." Tana saka takalman nan kuwa sai takalman suka zo suka yi cif-cif da ƙafafunta. Kun ga kenan Ruƙayya ce kaɗai za ta iya saka waɗannan takalma sabida kyan zuciyarta. Mutanen gari ko an yi cincirundo ana ganin abin da ke faruwa. Ita kanta sarauniya ba a barta a baya ba, tana nan a tsaye a gurin domin Allah Allah take Ruƙayya ta saka waɗannan takalman. Idan har takalman ba su matsa ba, to shikenan sai ta ƙwace daga hannunta. Ai kuwa Ruƙayya tana saka waɗannan takalma kawai sai ga wani haske nan ya bayyana a jikinta. Kafin ka ce me, ta rikiɗa ta koma sarauniya. Kayan jikinta suka koma jikin Sarauniya Kulu, ita kuma kayan Sarauniya Kulu suka dawo jikin ita Ruƙayya. Sarauniya Kulu ta fashe da kuka, ta yi ta kuka. Shi kwa Bala yana ganin haka ya ce, "Dakaru, ai yanzu ke ba sarauniya ba ce ko? Ku zo ku ɗauke ta ku je ku kulle ta a cikin kurkuku." To fa nan ne Ruƙayya ta fara magana, ta ce, "A dakata, a dakata. An Malam Bala, ka yi haƙuri, ba sai ka tura ranka ya daɗe cikin kurkuku ba. Ni ba na son sarautar, ba na son kayan masu kyau, ba na son sarautar. Ni zan ba ta ma takalman a huta. Don Allah kada a kai kowa kurkuku." Mutane suka yi ta mamaki. Kaico, ba su san Ruƙayya ba, ba su san kirkinta da tausayinta ba. Ana cikin haka ne fa wannan tsohuwa ta bayyana. Tsohuwar da ta yi wa Bala kwatancen gidan su Ruƙayya. Sai ta fara magana tana cewa waɗannan takalman ko da Ruƙayya ta cire ta ba wa sarauniya, ba za su taɓa bin umarnin sarauniya ba, umarnin Ruƙayya za su ringa bi, sabida ita Ruƙayya ita ce mamallakin waɗannan takalman. Ba don komai ba saboda kirkinta da kyan zuciyarta. Zuciyarta fari tas sai ka ce cikin kwakwa. Ita kuma Sarauniya Kulu, idan har tana so mulkinta ya dawo gare ta, sai dai ta nemi yafiyar dukkanin mutanen ƙauyen Ƙayayau waɗanda ta daɗe tana musgunawa. Sai sun yafe mata, daɗin daɗawa, ita kanta Ruƙayya sai ta yadda ta amince. Idan kuwa bata amince ba, Sarauniya Kulu ba za ta taɓa komawa matsayinta na sarauniya ba, sai dai ta dawwama a yadda take, a yayin da ita Ruƙayya ita ce za ta ci gaba da mulkar jama'ar ƙauyen Ƙayayau. Allah sarki, Ruƙayya ta ce ba ta son mulki, ba ta son nauyin jama'a a kanta, kuma takalman ma za ta cire su ta baiwa sarauniya, kuma ita in dai ita ce ta amince. Sannan a madadin ita sarauniyar, Ruƙayya ta nemi gafarar mutanen ƙauyen Ƙayayau, ta nemi su yafe wa sarauniyar tasu. Ita ma sarauniya a cikin hawaye ta durƙusa ta nemi gafarar mutanen ƙauyen nata, tana mai musu alƙawari cewa za ta sauya halayenta, za ta kasance sarauniya mai adalci kuma mai tausayin talakawanta. Mutanen gari suka ce to, sun yafe mata. Nan da nan sai ga Sarauniya Kulu Ta rikida ta koma sarauniyarta, ga kaya masu kyau a jikinta. Gata tana ta murmushi tana yi wa jama'an nata godiya. Ai kuwa dai tun daga lokacin Sarauniya Kulu ta sauya halayenta, inda ta zamo mai kyauta, kullum take fitowa daga cikin fadan nata tana ba wa talakawa abinci, sutura, kuɗaɗe da abubuwan da ba a rasa ba. Kada ku manta, don Allah ku danna subscribe. Na gode. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jiran amsoshinku a cikin comment. Ƙurin ƙus kan ɗan ɓera.